Dama ta ce mini da huta.
Okay.
Na gode.
Amma gaskiya na ji daɗin wannan ziyarar ba ta da take kawo. Haka nake so mu haɗa kanmu domin mu rinka faranta ran iyayenmu, kuma kin ga wannan zai jawo mu ƙara danƙon zumunci.
Ni kuwa da ba wannan ba ne ya kawo ni. Ina neman wata alfarma ne a gare ka.
Alfarma? Wace irin alfarma ce? Allah ya sa zan iya yi miki.
Za ka iya, asali ma kai kaɗai ne za ka iya yin wannan alfarma. Don Allah, don san Annabi ya yasa, ka taimaka ka janye wannan magana ta auren da ke tsakanin.
Haba Munira, wannan wace iriyar magana ce? Ya yake nema ki riƙa mai da gabas yamma? Kwanaki 9 ba kacal ya rage auren mu. Sannan ki zo min wannan da irin wannan magana mai nauyi haka? Ya kamata mu zama ma mutanen da za su riƙa sa iyayen mu farin ciki ba bakin ciki.
Na lura ba ku fahimci abin da nake nufi ba, ba za kuma ku gane abin da nake nufi ba. Kila sai tura ta kai bango sannan za ku fara juyowa ku gane abin da nake nufi. Ka ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ne ba zai hango shi ba. To wannan karan babban bai hango da kyau ba.
Munira, tsaya mana. An baba, Dama akan maganar wannan yarinyar ce Munira.
Ina jin ka.
Ta zo har kasuwa ta same ni. Kuma ta sanar da ni cewa ita har yanzu ba ta da ra'ayi akan maganar aurena da ita. To ni na ga abin matsowa yake. Kada a zo abu ya zo ya nisa kuma a zo a yi ana da na sani.
Yassar kenan. To bari ka ji. Idan har kana sa ran wai Munira ta nuna tana son ka, soyayya ta shiga tsakaninku kafin a yi maganan nan, to ba za a yi ta ba. Ai ko da na muka yi wannan haɗi, ai mun san ba soyayya tsakaninku. Amma me akwai ƴan uwantaka tsakaninku ta jini. Akwai wannan ƙauna ta ƴan uwantaka, wanda kuma ta isa a hankali ƙaunar sai ta rikide ta zama soyayya.
To shikenan Abba. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Saboda haka ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka, mu kuma ka ban mu da wanda za mu yi tsakanin mu da mahaifinta.
A Munira, na zo ne in ƙara janyo hankalinki a game da wannan al'amarin. Kin ga aski ya riga zo gaban goshi. Shine na zo in ji shin da me da me ke buƙata. Kin ga abin nan jibi ne fa. To kuɗin kamar na?
200,000.
200,000?
200,000 nake so.
A ina ba ni da 200,000. Haba Munira. 200,000, ina zan samu 200,000? Ina nake da su? Me nake da shi? Nawa nake da shi? Jarin nawa nawa ne? Kin je shagon nawa kin ga yadda nake fafutuka in yi wannan kiran nake ce wai 200,000.
Ka ji irin abin. Shi sa Hausawa kan cewa yaro bai iya ɗaukan yaro sai dai su yi rugungume su faɗi.
Ni dai abin da nake so da ki. Ni dai gaskiya ban da kuɗi. Za ki maganan kuɗi sai ki daidai da yadda zan iya baki.
To yanzu dai haka ne yanke, zan samu ko ba zan samu ba, ba wai ka tsaya kana min ihu a kai ba.
Gaskiya ni ban da ga 5,000 da ke manage.
Ka san an ce raba mugu da makami ibada.
Ni ne mugu?
Oho.
Anya.
Allah ya sa.
Ango na amarya ke.
To alhamdulillah. Allah ya kawo mu rana mai kamata yau. Mun gama biki, an yi komai da komai lafiya.
Gaskiya. To kafin mu tafi, kamar yadda muka taso muka gani ana yi a al'ada, dole ne mu gaya maka magana ɗaya zuwa biyu. Ba wani magana za mu gaya maka ba illa mu jaddada maka dai magana da ka riga ka sani akan haƙuri. Ke ma kin sani magana ne akan haƙuri. Amma a yanzu ba za ku fahimci me muke nufi ba. Sai kun shiga kun yi nisa za ku gane haƙurin nan da ake ta faɗa muku a baya. Mu mun riga mun yi, mun san menene a ciki.
Kai ko ka fiye zaƙewa, ka bar mutum ma mata abin magana da za mata sai ka zo ka
Ko gajiya baya yi.
A kuma za a ba ku dama ai, kuma ku yi.
Ai baka sani magana ka saboda Allah ya ce fasbir sabran jamila. Yi haƙuri haƙuri ne. Balle abu na aure.
Gaskiya.
Ango ango.
Amma akwai yaji da zan kawo maka. Zan ba ka bata kai abinci.
wannan
Ina zuwa mana.
Ai ba ana ake wannan magana ba, wannan kawai shi ne.
Idan ta yi abinci ta zuba maka a ciki saboda daɗin abinci.
A wannan ai ba maganar nan ba gaskiya. A bar su ta ango.
Ya ku tashi mu tafi ko?
A bar su ta ango.
To ku tashi mana ɗakin mu.
Wannan abin fa sirri ne tunda dai an riga an gama mai.
Kuma je mana.
To mu tafi muna
Mu je mana, muna zuwa ai.
Wallahi wancan ya fi zaki. Ƙawata ba za mu je.
Ango mijin amarya.
Ni ba ban gane. Wallahi ya fiye zaƙewa wancan abokin ango. Ke. Ke, yaushe aka haɗu da kare bare a ce yaushe za mu dace. Kin sani.
Kai, gaskiya na gode.
Sai da safe.
Sai da safe.
Sai da safe.
To Allah ya kai ku gida lafiya.
Sai da safe kenan. Sai da safe.
Sai da safe.
Shi ma yana ji kabo ne.
Abin azumi.
Ku je ka kaga. Kada ka tsaya mana wani alayi, babu wani alayi da ka tsaya mana. Yanzu koma ciki mu mu tafi.
Ai inda ka rabu da shi ya raka kowa da kowa gida.
Shi ne
Ka rabu da shi ya raka kowa da kowa gida.
Wace rakiya? Ga rakiya rakiya.
Ai ba ai haka ba. Kaga a Garba.
Eh.
Yaje na yi masa kwano a nan gidan. Kaga azumi ta kusa ko? To ya kamata a ce lokacin shan ruwa tana yi ka zo gidan nan ka ɗebi girki.
Gaskiya kuma za ka samu lada. Ka ci da horo.
Haka ne ba A kai ka Allah ya taimake ka sai mun je sai mun dangana da yola.
Allah ya taimake ni.
Allah ya sanya alheri.
Ta zan ji ku. Munira? Munira?
Sun taimaka min ƙwarai da yawa, matan ƙungiyar yan tutun sun taimaka min ƙwarai da yawa. Raba gardama sannu ɗan alƙali taimake su ka zama sanata.
A'a.
Wannan wani irin wulaƙanci? Menene haka kuma?
Wani irin abu ne wannan? Ina cikin hutana ina shaƙatawa ta zaka tashi ka danna remote ka kashe mai. Ka daina shiga rayuwata, ba na so ka daina, ba daina so a rayuwata. Ehe.
PRO ya taimaka min ƙwarai da yawa, babban ciyaman na yan bayin ya taimaka min ƙwarai da yawa. Sarkin yaƙin matasan burin sun da nuna yaba da yawa. Allahu roƙo muke kar ka mu ɗan domin ya zama sanata. Matan mai gida sunan su da daidai yanzu zani faɗi. Hajiya Amina Hajiya Sa'adatu na yaba muku ƙwarai da yawa. Hadiza diyarsa ce ita ma tilas ina godiya da yawa. Allahu roƙo nake ka sanya gurin domin ya zama sanata.
Yalla haɗa min ti da kwai da Allah da bai.
Za ka shaɓa ba amarya. Tun ma ba za ka bari tun haɗa ba sai ka zo nan.
Wallahi amarya ce tana bacci, ba na so in tashe ta.
Ina da lafiya. Lalle, ko da yake an ce amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan gidan masu gida.
Wannan wani irin abu ne? Yanzu kina ganin abin da kika yi ya dace kenan? Ni fa mijinki ne kuma ɗan uwanki. Ko guga ai bata tsira dan komai ba.
Kai, saurara, ina so ka sani, ba ni da wani maƙiyina, babban maƙiyi a duniya daga yau sai kai. Hujjar haka kuwa ba ta wuce wargaza burina da kai ka dama min lissafi. Babban baƙin cikin da nake kwana da shi nake tashi da shi, wai kai ne mijina, baka kai matsayin ko kansila ba amma ka auri matar shugaban ƙasa. Ka ga kuwa ka ɗebo ruwan dafa kanka. To ina so ka sani babban jin daɗin ka shine ka samu biro da takarda ka rubuta min saki.
Wa iyazu billahi. Wa iyazu billahi. Allah subhanahu wata'ala ya la'anci duk matar da take buɗe baki take gaya wa mijinta irin wannan kalama. Ki daina tunanin saki daga gare ni. Ya kamata ki sanya zuciyarki salama. Ki sani cewa aure ibada ne ba ƙirƙirin banza ba. Ki koma ga Allah. Shi ne zaman lafiyanki a duniya da lahira gaba ɗaya.
Kash jama'a. Ina son aure amma aure ya fita raina.
Saboda me kace haka?
Ka duba Yasir. Wai yayi sabuwar aure kenan. Kullum sai ya je teburin mai shayi.
Shi ka san jarabawa irin na Allah. Kowane ɗan adam da hanyar da Allah yakan jarabe shi. Wani Allah ya jarrabe shi ta rashin lafiya. Wani kuma Allah ya jarrabe shi ta talauci. Wani kuma ta dai wani asiga dai daban dai Allah kenan shi yake yin da su.
Ni dai ba zan ba. Magana gaskiya.
To mu da muka yi mu ce me kenan?
Sai dai mu ci gaba da addu'a kan.
To ka ji abin da ya kamata.
Abokina kenan. Ni wani zai zuba kana ban dariya wallahi.
Kwata kwata nan ma ba hujja ba.
To addu'a ne kamata.
Kuma ya kamata abin da za a yi mai kyau.
To haka ya kamata ka faɗa.
Ko?
Assalamu alaikum. Munira. Ah, albishirinki. Na zo miki da wani abin farin ciki. Ki taya ni da murna dan dai yau na samu aiki.
To ina ruwana?
Haba Munira. Zo miki da albishir mai daɗi domin ki taya ni farin ciki, amma ki ce ina ruwanki, sai ka ce ni wani maƙiyinki ne?
To da menene kai in ba maƙiyin ba?
Ba komai. Da Allah ga wannan cefane na yau. Abinci zaki mu. Zan zo da abokanai na saboda su taya ni farin cikin aiki da na samu.
Sai kun zo.
A bismillah.
Abin da ne Wai wai wai.
Gaskiya wani akwai daɗi ma. To ina ita Amaryar na ya kamata ta fito, amma fa dai abincin
Amaryar ba?
To ai ta riga ta gama girki.
gaskiya ka ga mun kwasa an ya so ka shiga ma.
Wai wai wai.
Na lura da yunwa ka shigo.
A ba mana zan ma abincin nan wulakanci lagaya ba da nake jin yin wannan.
Ya kamata ka buɗe. Allah.
Amma fa yana rage asara ko tumatir ɗaya wallahi.
Aboki baka tunani.
To. A'a.
Wannan wani irin abu ne? To na gani kuma na gode. Yau na tabbatar da cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Daman wani rana ruwan yake mata.
Ai ko ba komai yana taimaka mata wajen tsirowarta. Ke a taƙaice ma barin gaya miki shine gatanta.
To ya batta dan Allah daga ya batta ta bushe kai ta ma mutu ma.
Ba laifinki ba ne. Laifina ne. Amma ba komai, ni dai addu'a ta a kullum Allah ya shirye ki.
Shirin in ba na Allah ba shiriri ta. Ka an taho a fusace bulin bulin da riga kai mai abokanai za ku ci abinci ko? Ko a ci. Ai.
Ko kin ki ko kin so yanayinki ya fara sauyawa. Me yake faruwa ne?
Bari ki dai ƙawata. Ai zancen ki gaskiya ne dan ni fa na riga na kamu.
Yasir ko?
Of course. Kuma kin gani na rasa yanda zan yi.
Haƙuri zaki, kin san fa yana da mata.
To ke ban da ke Lela, ai idan mata uku yake da shi, ni na amince zan shiga ta huɗu. In fa kin ji ana cewa a wasa a wasa to ba kai fili.
To lallai soyayya ruwan zuma.
Eh, in ka sha ka ba masu.
Kai? Na ina? Ina ce?
Yana hannu. Tana jiki.
Ai, a jiki ba? A'a. Kana jin sulo ɗin take? La ila. A'a, kai? Bitek ce ba?
Eh. To ita zan ɗan riƙa gurgurawa yanzu.
Kai? A'a. A dole a gode wa Farida.
A gode wa Allah dai ko?
Haka ne, bayan an gode wa Allah kuma a gode wa Farida. Ai dole a gode mata ai.
To ai ni ina ganin ko duniyar nan zan mallaka.
Eh.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba tunda ban yi sa'ar mata ta gari ba.
Eh, gaskiya mata ta gari kan baka samu ba. Amma akwai shawarar da zan baka. Idan ka bi shawaran, in Allah da zaka samu sauƙi.
Wata irin shawara ce ka bani? Kowace iri ce zan ɗauka.
Wato abin da ya kamata ka yi shine, kamata ya ka ƙara mata. Idan ka ƙara suka zama guda biyu. To kaga daga nan ta kwafsa sai ka koma nan ka samu sauƙi. Ta bayan ka ƙaro matan ka ƙaro wata matan.
Uku.
Su zama uku. Amma an ka riƙe mata ɗayan nan dole za ta rinƙa gwara ka ta gwara ka buga ka ta.
Eh, ƙwarai.
Amma mace ɗaya kai malam, wannan mota ta yi.
Na gode da wannan shawara. Zauna mana.
In zauna a maka me?
Business za mu yi da ke, kuma a cikin business ɗin nan ke za ki fi kowa ƙaruwa. Ciniki za mu yi da ke. Ina so in sai zaman lafiyan cikin gidan nan.
Ban gane ba.
Abin da nake nufi shine, ina so mu yi zaman lafiya da ke na wata 2. Ladabi da biyayya da duk wani biyayya da mace za ta yi wa mijinta na zaman aure. Shi nake so ki yi min a cikin wata 2 kacal. Ni kuma na yi alƙawari zan baki 200,000. Idan kika amince, ƙwarai da gaske.
200,000? Ai ban ga kuɗin ba. Yanzu na 200,000 ne?
Nan 100,000 ne. Idan kika cika alƙawarin ki na biyayyan da kika ɗau alƙawari zaki, kina cika wata 2 zan cika miki 100,000.
A ni na yadda ai ko hakan aka bari ma na yadda zan na ba damuwa, za ka samu duk abin da kake so.
Amma da sharaɗi guda ɗaya. Ina so zan ƙara mata.
Ba damuwa, ai ni ko mata uku za ka ƙara in zama ta huɗu. Wallahi ba damuwa, za ka ga biyayya sosai, kaka damu. Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sani.
To, kin ɗauki alƙawari ko?
Na ɗauki alƙawari. Ha ba suwiti na, kai ma ka san wallahi zan maka duk abin da kake so zan ma.
To a ɗan kawo min ruwa ko?
Bar a shigar maka da ita daga cikin ko?
A'a, ba shi zan fita ne.
Oke, to ba damuwa.
Eh, eh.
Kama ruwa ko?
To ni zan wata magana ce dai in gaya miki. Kin ga dai yanzu maganar nan da muke magana gaskiya shine zo in gaya miki ni aure zan yi.
Aure?
Eh.
Wani irin aure, Farida? Aure da wa?
Yasir, wai ban gaya miki ba ne? Kin san Yasir?
Ba ki gaya a ni ba. Wani irin wani Yasir? Yasir dai da na sani shi.
Yasir Ismail ƙwarai ko da muka yi.
Ke ku fa Haba Farida, haba Farida. Yasir zaki aura?
Eh.
Me na same ci balle ba na ƙasa. Haba Farida. Ki duba irin daular da kika taso a gidanku. Ki duba irin suturan da yake sawa. Ki duba arzikin da mahaifinki yake da shi a ce ki rasa wanda zaki aura sai Yasir. Ke miki wannan nauyi.
Allah dan Annabi dakata ki ji, shi fa arzikin nan na Allah ne. Yadda Ubangiji Allah ya ba mahaifina shi ma a kwana ta zai ba Yasir, ni kake ƙara min irin haka bana so.
To shike. To Allah ya baki haƙuri.
Wallahi da na san magana da ban taso na zo ba. Allah kuwa ni ban san bata min rai zaki.
Haba Farida, dan na ga miki wannan maganar sai ki tafi. To shikenan, Allah ya baki haƙuri, sai an jima.
Antina ana kallo ne.
Kai, ke dai kina da matsala.
Tami.
Kullum sai na ce ni ki daina ce min antin nan, ba na so.
Ya ba zan kira ki anti ba bayan kin girme ki? Ai dole a riƙa ce miki anti, ko ba gaskiya ba?
Assalamu alaikum.
Sannu dawowa.
Ka sha aiki.
Wallahi ko.
Sannu. Ni ko da zai yiwu da na rinƙa maka wurin aikin nan ina ɗan tattaya ka.
Da zai yiwu da mun aikata haka. Kin gama girki ne?
Kash, wallahi an samu aka siyo ban gama ba, amma da Allah ka yi haƙuri.
To ni ma fa ina da wata magana kuma roƙon alfarma nake yi.
A wuri na ko a wurin Munira?
A dai wurin Munira. Gani ne ni ma yanzu a ce ya dace ki sake min girki, ni ma ina taya ki ko?
Gaskiya ba yanzu a sake miki girki ba sai nan da wata 2, sai kin gama cin amarci. Shi ka ci amarcin da za a sake miki girki. Ba sai ba sai nan da wata 2.
Wanda tsakaninku ne. Ba zan iya zama wannan shi.
Wata 2 da Allah wa wannan magana. A ni da wa?
Sai na dawo.
Sai ka dawo. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Ya da ke ba za ki faɗi
Tare kike yi?
Eh wallahi.
Kawai in taya ki.
A'a, ba shi wallahi na gode, aiki amarya ce ba ki laifi, ko da ko kin kashe dan masu gidaje kike kwanciyar ki na yafi. Wallahi je kike kwanta abinci, bari in shiga ba kawai ba damuwa. A'a, je ki kwanta wallahi, bari in.
Ke ba za ki bani in taya ki ba?
Ki bar shi wallahi tallahi, bari kawai an goge ba damuwa.
Ke amarya ke kuma sannu uwar gidana, ku yi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Ni uwar gida ke kuma kin zama to amarya. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure. Ni amarya Gida gare ka zan yi biyayya. Komai ka sani zan yi ma ba jayayya. Zan faranta ma rai ba wani jin kunya. Ki taho mu zauna ke amarya ne da ke karmi sabawa.
Ke amarya ke kuma sannu uwar gidana, ku yi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Auren da na yi yau lallai min daɗi. Da na san kana da mata na sha ba daɗi. Ni da uwar gida yau ga mu muna ta nishaɗi. Zan yi biyayya gun ango na uwar gida zo mu zauna.
Ke amarya ke kuma sannu uwar gidana.
Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Eh, uwar gidana ki ɗeban ruwan sanyi.
Zani ɗebo ma mijina karkai shayi. A dakata wanga aiki ne ce zan yi.
Tunda kun haɗe kai zuciya ta yi sanyi sabuwar soyayya. Eh, jin daɗin aure zaman lumana, yarda da juna riƙon amana. In mun saba mu sasanta juna, da ni da ku miyo riƙon amana.
Ni uwar gida ke kuma kin zama ta amarya. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Ke amarya ke kuma sannu uwar gidana, ku yi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Ni amarya ke ce uwar gida. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Farida, gashi ne har zan wuce ban ga kishiyar taki.
Ki daina cewa kishiyata, ki dinga cewa uwata mana, wai sau nawa zan dinga gaya miki ne? Saboda idan kika ce kishiyata, ni in ma na faɗa ban mata adalci ba wallahi. Duk irin mutuncin da manina take min gaya mata kishiyata, haba. Kin ko ga irin ladabin take ma mijin mu? Allah ke. Inda a ce za a samu mataye masu mamijin saka ko to wallahi tallahi da kowa ji daɗin zama da kishiya. Kawai je ki.
Ki gaishe ta na tafi zan dawo.
Allah Ubangiji ya kai mu, na gode.
Amin, na gode, sai an jima.
Za ta ji na gode.
In har kika ce?
Haka na ce.
Da shi kenan. A ba za ki iya ba.
Ah, ba ni na faɗa ba, ya zaka ce ba zan iya ba?
Na ajiyar da na baki.
In ɗauko ne?
Bari sai wani sha.
Sannu da zuwa.
Yawwa Munira. Zauna. Ga wannan a bisa alƙawarin da na yi miki ko?
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Ga kuma wannan takarda. Na sake ki saki ɗaya. Idan kin samu miji sai ki aure.
Ka sake ta. Me taimaka za ka sake ta? Yanzu saboda Allah da Annabi a ce duk ladabin da yarinyar nan take maka baka gani sai ka ɗauki takarda ka ce ka sake ta.
Ba za ki gane ba. Ki yi haƙuri. Amma irin biyayyan da take yi min shi ne min ƙaranci.
Farida, Allah ya ƙaddara saduwa.
Ha ba saboda Allah da Annabi a ce duk irin biyayyan da wannan yarinyar take maka baka gani. A Ashe ni ma wata rana kenan za ka iya ɗauko takarda ka rubuta ka miƙa min ka ce ka sake ni.
Abin da nake nufi kenan. Abin da nake so ki fahimta kenan. Irin biyayya da take yi min yayi karanci. Ina fata kuma ke za ki ninka, ki ƙara ninkawa, ki ninka fiye da irin wanda take yi. Za ki iya?
Me zai hana? Allah kuma zai taimake ni ai in maka wanda ya fi nata.
Good. Ne ki kawo min abinci.
Ina fatan dai baki kwashe abincin ba.
Ban kwashe ba, kun sanyi.
Ai na gaya maka jiya nan bata mun rai sai shi yasa ma kwata kwata ma
Baba, ni ba wai ta beb nake ba wallahi yunwa.
Bata mun rai shi yasa dole in gaya ma. To bari mai ga wancan tana cewa ba ga wani mai cin can bari ta tafiya.
To cin ci mana.
Ke kai ma ba ga.
A yayi ma haka.
Ai bai kai ba kuɗin.
Ke zuwa mun da ci fa za a yi ba ko kallo za a yi ba.
Eh, wurin ki na zo.
A'a, an kawo ma ƙarata ne? Laifin me ne?
A'a, babu wani laifi da kika yi wallahi. Wata buƙata ce da ni, kuma buƙatar zuwa gare ki. Kin san Hausawa sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi. To manyanmu sun yi wani hange wanda mu kuma hangen gaba ɗaya ba mu yi shi ba. Mu ba za mu taɓa yin irin shi ba. Sun yanke shawara tsakanina da ke, wanda kuma ina ganin wannan shawaran shine zai zama tubalin ginin zaman lafiya na rayuwata tsakanina da ke.
Ni na ƙosa in ji abin da zaka faɗa wallahi.
A taƙaice je Munira, mahaifinki wan mahaifina ne. To gaskiya sun yanke shawara akan za mu zama ma'aurata tsakanina da ke.
Eh? Ka san an ce raba mugu da makami ibada.
Ni ne mugu?
Oho.
Anya.
Sun taimaka min ƙwarai da yawa, matan ƙungiyar yan tutun sun taimaka min ƙwarai da yawa. Raba gardama sannu ɗan alƙali kai muke so ka zama sanata.
Wannan wani irin wulaƙanci? Menene haka kuma?
Wani irin abu ne wannan? Ina cikin huta na ina shaƙatawa ta zaka tashi ka danna remote ka kashe mai. Ka daina shiga rayuwata, ba na so ka daina, ba daina so a rayuwata. Ehe.
Bai suna da ya ji min ciwo wallahi tallahi.
A garin ya?
Ni wallahi kaga wallahi wannan sana'an ya ishe ni. Wani irin sana'a ce wannan? Tun na bi na koma tsoho kuma ni ba tsoho ba. Gaskiya sana'an nan gaskiya barin sun yi abokina. Wallahi.
Bala kenan. Dariya kake bani kullum kai mitar ka mitar ka canza sana'a canza sana'a. To idan ka canza da me zaka canza sana'a? Ba abin da ya samu da shi ake aiki ba. Mu samari ne da ƙarfin mu da lafiyar mu da ki kore kawai mu samu kuɗi. Sana'ar da ba faɗuwa sai riba. In an magana ka ce a canza sana'a canza da me za a canza sana'a? Haba. Ni ba na son wannan mitar taka. Dan Allah ka ba a hankali.
Ni dai gaskiya zan gaya maka. Wannan sana'an gaskiya ya ishe ni. Kuma ga sana'a da yawa a ƙasa ko dole wannan sana'an zan yi.
Kaga ko neman aure ka je yanzu ba abin da za a ce sai dai sana'arka. Saboda haka abin da nake gaya ma mu daki kore kawai mu samu kuɗi shi ya fi mana rufin asiri.
A to ai wannan ni ma kenan ai. Kai da baka iya riƙon aure? Mata ka ba ta gida ka sake ta ba.
Baran gaya maka Bala, ba wani abu ne yasa nake rabuwa da matana ba. Matan ne yanzu suke da matsala. Kowace wai ba za ta yi haƙuri. Ga dai za a yi zai mu saba
Gaskiya ni na gaji wannan sana'a kullum ita dukan itace ina zama tsoho.
Ya mai cincin zo mana. Kawo cincin nan.
Kai, ku ɗauka mana kai, ba ba sanya ba.
Har da ke 20 20. Ka juya 20 20. Wai zai sai wannan cincin ne? Kullum ta bin wa muke ji. Wai zai sai wannan cincin ne 20 20.
Naira 20 20 har da ita ne za mu
Dama yunwa nake ji, ba na ganewa. Ke ka amma ba cincin ina rayuwa. Ke a gidan ku ake yin shi? Babu ki take yi? Allah ta iya.
Kawai yunwa kake ji na wani daɗi a wannan cincin.
A nan anguwan take.
Kawai kana jin yunwa.
Uba kana
ku bani kuɗi.
Ba ki da hankali ne. Dan na ce waye zai ba ki?
Tambaye ka haƙi na ka kwaɗa mun mari.
Ke.
Wallahi baka isa ba.
Ke ban ni za ki riƙe?
Ban kuɗi na.
Tun da Allah.
Ka ban kuɗi na.
Kai Allah da wannan abu. Wannan kai na ba. Ni
Sai ka shi.
Wannan irin abu kuke yi? Eh?
Idan Allah malama ba ki sani ba Allah. San me ya faru ba abin da ne.
Ban san menene Eh? Me ya faru?
Ba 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 kuɗin nan da Allah.
Sake shi ya ƙwace, zo ka ƙwace.
Muna fama da rayuwa. Muna zaune a nan gurin ki zo wucewa. Eh baba ni cikin nan ba
Waye ce ku je ku nemi aikin yi? Waye ce ku je ku nemi aikin yi? Saboda Allah da Annabi.
Ke.
Ta ɗauko neman halal ɗinta.
In ga ba ruwanki malama, ba san me ba.
Ke ma
San daga ina kike ba.
Daga ina kike? Ke daga ina kike?
Ina kike ba ki.
Rike mun dala, riƙe mun, bari cire mata bari, riƙe mun. Bari cire mata bari. Ke ni za ki mana rashin kunya? Bari cire mata bari Allah tsani.
Kana ina ne?
Ba ni na ta kiran wani banza ne.
Da Allah ina son ganin
Kuma ya za ki kira ki zo muna nan.
Ina son ka zo ka mun maganin wasu marasa kunya ne. Banza an marasa kunya. Munira.
Momi.
Dama ke ne?
Ni ne cincin na kawo talla suka ci suka ce ba su bani kuɗi na ba.
Ina auren yake Munira? Me ya faru?
Tsautsayi ne ya faɗa min.
Masaudu, yaya haka?
Bari kawai Bala.
Haba Masaudu, kai tsoron Allah fa. Wannan mutumin ya riga ya bamu haƙƙinmu. Rabin kuɗinmu ya riga ya bamu. Kuma muka mai alƙawari yau za mu faskare mai itacen nan gaba ɗaya kafin rana ya faɗi. Kuma ba mu ko rabi ba mu ba. Ka zo ka aje ita faskare ka zauna.
Ka ga dakata Bala, ni fa na gaji domin mu fa ba inji ba ne ba. Wallahi kai ni ka san me yake damuna? Ba fa wani abu ne yake damuna ba, ni ka san ni na saba zama da mace. Idan yanzu jina nake sakat na kasa sakat. Saboda ni gaskiya ba na jin mace a kusa da ni. Saboda ka ni babbar matsala ta ni a samu bazawara ko mai rangwamen gata ce ko yar gidan Malam Shehu ce, ni dai a samu in samu na maleji. Saboda ni gaskiya ba zan iya ba. Haba, in je in kwashi rana rana ta ƙare a kaina kuma in koma gida in ƙara, gaskiya ba zai yi.
Ai kai matsalar ka kenan. Idan na baka shawara baka ji. Kaga wannan matan ka aure ta mata mai haƙuri mai ladabi. Ban san abin da ya sa ka je ka saki wannan matan ba. To gashi yanzu abin ya dame ka. Kuma kana cewa a neman mafita, ina mafita take? Baka da wata mafita ba. Wannan sana'a ma sa'a muke, wata rana sai mu kwana biyu muna yawo mu karaɗa garin nan kaf ba kira mu faskare ba. Yau kuma Allah sa an kira mu mun dan samu maimakon mu abin da muka yi mu tashi sai ka ce wai a bari ka ji.
To
In kana neman mafita yanzu jajircewa za ka yi. Kuma duk abin da na gama ka yi amfani da shi kuma ka ci gaba da haƙuri. Idan baka haƙuri ba wallahi babu abin da za ka samu.
akwai matsala ne. Tun da ka ga na rabu da wannan matar, kawai ni na san akwai matsala ne. Kawai ka ƙyale ni dai a kawai mafita nake nema.
Dakata Masaudu.
Ina jin ka.
Wata rana ka bani haushi, wata rana ka ban dariya. To na ji. Akwai wata bazawara kuma wallahi sakin wawa ne. Bai taɓa haihuwa ba. In za ka iya mu je raka ka har gidansu.
Yanzu na ji daidai, yanzu ka zo da magana ɗan gari. Ina sauraron ka.
In na kai ka wannan gida na ɗaka da wannan yarinya, ka riƙe amana Bala. Kar ka zo fa a ɗaura muku aure da ita bini bini faɗa, bini bini fushi. Ko ta maka daidai ko ba ta maka daidai ba, haƙuri ake rayuwa. Saboda haka kuma wannan bazawara ce, sakin wawa, amma fa mijinta na da maiƙo. Gidan da ta fito gida ne na maiƙo. In za ka iya dagewa ka riƙe ta, sai an kai ka gurinta, ba wani laifi ba ne.
Babu komai, babu komai, in dai wannan ne ni na yi ma alƙawari. Mu je kawai zan yi duk abin da ake buƙata. Ba sai mu je mu ɗauki wanka ba.
A haba, shikenan to mu je.
Wallahi. Mai cincin. Zo mana ka mana.
Ah, Manira?
A'a, su Bala manyan gari.
Ah, wata sabon gari, dama kina nan?
Ina nan Bala.
Bala ka santa ne?
Ai na san ta. Masaudu.
Bala, faɗuwa ta zo daidai da zama.
Ah? Ita ce wanda nake baka labarin. Ai ke ce Manira. Kullum sai kina cikin hijabi. Kina ɓoye komai. Kin ga yanzu ka sa ɗan gyalen nan komai ya fito.
A taƙaice dai ba wannan ba, baiwar Allah, ni dai suna na Masa'udu. Ina fatan na yi miki. Ina buƙatar ki ba mu aron lokaci mu zo gidanku don mu tattauna maganganu masu mahimmanci da ke.
Manira, wannan abokina ne. Kuma kina da yawan wuce ni baki ganin shi. Shi kan je binni ne ya aiki ya dawo. In kaka ta wuce da amina ta dawo sai ya zo mu riƙa ɗaurawa daga inda muka tsaya.
Duk abin da ya gaya miki gaskiya ne, tuntuni dama tare muke sana'a da shi kuma canji zai zo in Allah ya yarda. Da zarar canji ya zo ki ma za ki canza, buƙatar mu amincewar ki kawai, ko ba haka ba ne abokina?
Gaskiya ne, kaka ji komai.
Yawwa, saboda haka abin da nake so, kin ga nan kan hanya nake je gida za mu zo mu same ki da yamma. Komai za a ƙare shi, in kin amince sai mu zo mu samu iyayenki mu
Dakata abokina. Shakura manka. Tuwonka manka.
Ka ce komai wanka bajan.
Manira ai ta wuce, ni kuma Manira ne. Suna da kai da kai duka mallaka wuya ne.
Allah, to za ka bani aron manera.
Na baka Manira. Manira ba ta kuɗinta sai mun zo gida. A gari sai inna ba.
To kin ga in na zo dai gaba ɗaya ma zan haɗa baki.
Kin ga ki ce malam kin ga ki ce mata ni mai sani. Ki ce dan ina nan zuwa gida. Wallahi ga nan zuwa ki ce ina gaishe su.
Ki gaida masu gida.
Manira. Manira ka. Manira a.
Ci gaba da aikin
Kaga. Allah sai na yi sallah wallahi. Manira sai an jima. Sai na yi sallah.
Ganin kuma kamar kai a sallar ka fito.
Sai na yi sallah wallahi.
Yau Friday.
Ni ma dai bara in je in yi sallar nan. Me fiya wata? Ba mu guda ɗaya nan.
Mira.
Ta zo.
Ya gida?
Lafiya lau Bala.
Da kowa.
Lafiya lau.
Yawwa. Yau Manira. Ga Mas'udu nan na kawo shi. Mas'udu ga Manira. Hausawa da sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Don kada cika ku da surutu. Bari in koma can. In kun gama na dawo abokina.
Bala da ma ka tsaya.
A ba abokina.
Manira kenan. Kamar yadda ya gaya maki fa babu kuskure a cikin abin da ya faɗa. Illa dai ina buƙatar kawai ki amince da ni. Gidana babu yunwa. Ba abin da zaki ke ci a cikin gidana daga kaji sai shinkafa har da onga. Kuma abin da nake buƙata ki sani da cewa shayi akan kare ba yankewa a gida. Kawai buƙata ta ki amince da ni mu zauna mu mutu tare mu rayu tare. Kawai abin da nake buƙata. Kuma insha Allah ba za ki samu matsala da ni ba. Ina ganin zan sanar a gidanmu. Iyayena za su zo su sami iyayenki su yi magana don ni ba na son a ɗauki dogon lokaci. Saboda ni gaskiya a matsa nake. Saura da mi, saura ke ki sanar a cikin gidanku don a zo a yi magana ya kamata. Saboda ni wallahi tuntun kin mamaye zuciya kawai buƙata ta in ga mutum gida.
Ka samu.
Allah ko?
Dan magana amincewa ba ni da matsala, na amince. Amma magana daɗi da kake cewa ana cin kaji ana cin duk daɗin gidanka dai bai kai daɗin gidan Yasir ba.
Ki daina min wannan magana don kina motsa min kishi. Saboda kin san mu maza mun ma fi ku
Kaduna ma in
Ke amarya ke kuma sannu uwar gidana, ku yi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Ni uwar gida ke kuma kin zama to amarya. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure. Ni amarya ke ce uwar gida. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Aure da daɗi na yau na more, ga uwar gida ta mun zauna tare. Jin daɗin zama yasa na ƙaro aure. Ku yi zaman lumana ku mata na na sinna soyayya.
Ni ce uwar gida gare ka zan yi biyayya.
Allah dan Annabi ki natsu. Ai kin ga yafi miki wannan yawon da kike yi a titi.
Wallahi ni ma shi na gani.
Amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki zauna ki riƙe mijinki.